Yadda za ku cike aikin sojojin ruwa. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Rundunar sojojin ruwa na Najeriya, wato Nigerian Army, sun buɗe shafin su a yau 3 ga wata. Sun buɗe, sun ba da damar cikewa ga masu sha'awar cikewa, sannan kuma za a rufe a ranar 13 ga watan Fabrairu. Idan ba ku manta ba dai, a bidiyon da ya gabata mun sanar muku kan cewa a ranar 3 ga watan Januwari za su buɗe shafin nasu domin waɗanda suke sha'awa su cike, sannan kuma za a rufe ne a ranar 13 ga watan Fabrairu. Saboda haka yanzu haka shafin a buɗe yake, kuma link ɗin shafin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Kamar yadda kuke gani, nan shine cikin shafin. Da zarar kun shiga link ɗin da yake description, zai kawo ku nan. Yayin da ya kawo ku nan, to sai ku shiga nan inda aka rubuta wannan na farko kenan, nan da aka rubuta "Click here to see guidelines", to sai ku shiga wajen kamar yadda kuke gani. To da kun shiga, shafin zai buɗe kamar yadda kuke gani. To sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, sai ku yana da kyau ku karanta wannan bayanan domin su ne dokokinsu da wasu ƙa'idoji da suke buƙata. Da haka sai a tsaya a karanta shi da kyau da kyau domin a fahimci abubuwan da suke buƙata, saboda kar a samu matsala wajen cikewa ko kuma ko da an zo screening. To bayan kun kammala karantawa, sai ku yo ƙasa ku duba inda aka rubuta "Click here to apply", kawai sai ku danna wajen. Da kun danna, shafin zai buɗe kamar yadda kuke gani. To daga nan ne zai kawo ku nan, yayin da za ku sanya national identification number ku a nan, wato NIN number ku. Sannan nan sai ka sa email ɗinka, nan sai ka ƙirƙiri password ka sa, nan ma sai ka maimaita wannan password ɗin da ka sa a nan. Bayan ka yi haka, sai kawai ka danna register. Daga nan zai kawo ka shafin da za ka yi login, sai ka yi login da email ɗinka da kuma wannan password ɗin da ka sa. Saboda haka yanzu za mu yi login ɗin, ko in ce za mu yi register, sannan kuma sai mu yi login ɗin. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, bayan kun yi register, kun sanya email ɗinku da password ɗinku da NIN number ku, amma password ɗin ya kasance kun haɗa suna da kuma number da kuma alphabet, aiwa wannan symbol. To bayan kun yi register, to daga nan kawai sai ku duba daga ƙasa kamar da nuna, sai ku shiga login. To a login a nan sai ku shigar da email ɗin naku da kuka shigar yayin register, sannan sai ku shigar da password ɗin da kuka shigar yayin register. To kamar dai haka, kun shigar da email ɗin da kuma password ɗin, kawai sai ku danna login kamar yadda kuke gani. Bayan kun danna login, so ba daidai ba password ɗin na sa, saboda haka zan sake duba. Wato bayan ka gyara password ɗin, sai kawai ka danna login kamar yadda kuke gani. To daga nan shafin zai buɗe. Yayin da shafin ya buɗe, zai kawo maka wannan bayanan. To sai ka duba daga nan, misali kamar yadda kuke gani, akwai biodatan ka, akwai kuma next of kin, akwai primary school, akwai secondary, O level da sauransu. To su ne matakan da za a cike. Saboda haka yanzu mataki na farko, za ka shiga nan. Da ka shiga nan wurin kamar yadda kake gani, sai ka zaɓi ɓangaren da yake ɓangaren ka na ɓangaren misali makaranta da sauransu. Nan da su sunanka da sunan mahaifi da shekaru, form dai kamar yadda kuke gani, da su gari da sauransu, har da su BVN da su lambar waya, komai dai kamar yadda kuke gani duk za ka shigar kamar yadda suka tsara. Bayan ka yi nan, to kawai sai ka yi. To bayan ka gama cikewa waɗannan nan, da ka cike kawai sai ka yi save. To da ka yi save, zai kawo ma next, sai ka danna, sai ya kawo ka mataki na gaba. To wannan dama shine wannan ɓangaren, sannan ya kawo ka next of kin, shine kamar wakilin ka, shi ma sai ka cike shi. Bayan ka cike shi, daga nan sai ya baka next, sai wajen primary school, sai ya kai ka, sai ka cike takardun firamaren ka, bayanai kai na firamaren ka, sai ka cike. Daga nan shi ma sai ka yi next. Daga nan sai ya kawo ka secondary school, sai ka cike. Bayan ka cike, sai ka yi next. Idan kana da O level ko tertiary haka, to idan kuma misali kamar NCE, diploma da sauransu, so idan baka da su ko baka yi wannan ba, to kawai za ka yi next ne, ka yi next, ka tsallake waɗanda baka da su har sai ka kai matakin ƙarshe inda za ka yi submitting. To yayin da ka kammala submitting, shikenan, daga nan ka cike wannan aiki na aikin sojojin ruwa, sai kuma a jira a ji abin da za su fitar nan gaba. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Kada a manta, link ɗin wannan application, ko in ce wannan website, yana ƙasan bidiyon nan description, sai a shiga domin a duba, a shigo a cike. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode.